But who are the most terrorists on earth? The Americans. Babu ƙasar da suke da ta'addanci a duk duniya irin America. Tutar su kawai tana nuna su 'yan ta'adda ne. Wannan blue din yana representing kogin Atlantica ne. Blue, the red represent the blood, jinin baƙaƙen fata wanda ake ɗibar mutum 60,000 a ɗibe su bayi, a ɗibe su a mutanen Afirka a garurukansu, a zo a ɗibe su ƙarfi da yaji, ba bayi ba ne, a aje a ɗibe su da ƙarfin tsiya, a je a ratsa kogin Atlanta, kafin a isa wajen 5,000 sun rasu. Waɗannan guda 1,000 da suka isa dole ne su yi aikin da za su mayar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To duk wanda ya mutu ko wanda bai da lafiya, sai su ɗauke shi sai su jefa shi cikin teku. Shine jini ya ratsu da blue. Blue yana wakiltar me? Yana wakiltar ruwa. Da haka fa tutar America ita kanta tana representing terrorism ne. Amma saboda me? They use the media. Don haka David Duke ya yaƙe su through his article, "Who Controls the Media?" David Duke ya ce wai wa yake sarrafa kafofin yada labarai na duniya? Su ne. Ka duba wanda ya mallaki CNN lokacin da aka yi September 11th, tashar Al Jazeera ba tasu ba ce, tana kawo rahotanni na gaskiya a daidai lokacin da suke ƙoƙarin su yi distorting, su gurɓata duniyar bayanai. Sai suka je suka samu ainihin wakilin tashar Aljazira da ke Kabul, suka je suka jefa bom, suka nemi su hallaka shi. Ƙarshe dai suka yi mai sharri, suka ce shi ma ɗan ta'adda ne. Haka aka kama shi aka kulle shi kusan shekara 10. Wanda suka yi amfani da shi shine mai Pervez Musharraf, shugaban ƙasar Pakistan. Daga ƙarshe shi ma aka kifar da gwamnatin shi. Yana ina? Yana prison. Ina tsammanin kwanan nan ne aka fito da shi. Dama haka ne, za su yi amfani da kai su biya bukatarsu. Ko kun fahimta jama'a? Haka abubuwan suke. Gashi nan yanzu da sarakunanmu da shugabannin ƙasashenmu da malamanmu na ƙungiyoyin ahli sunna da na ɗariƙu ake amfani yanzu wajen yada allurar rigakafi. Idan aka gama kuma da su, shikenan sai a dawo a juyo kansu a yi musu wani sharrin. Shikenan, don me? Don yanzu su daina sa rai daloli da Bill Gates ke shigowa yana kawo musu ya daina kawowa. To wannan shine yanzu abin da America take yi. Yanzu America ko ina sai ta ce, a dan me za a bar su wani su yi ƙarfi? To in suka yi ƙarfi suka kawo mana hari fa? Na haka sai su ce dole ne gwamnatin wannan wuri ta yaƙe su ko ta ba da izini ita America ta zo ta yaƙe su. To idan irin haka ta faru, dole ne musulmi su tattara ƙarfin su wuri guda su kwantar da kafirar ƙasa irin America. Wannan shine daidai jama'a, kuma ku faɗa haka ko ina a bayyane, a kira ku da kowane irin suna, amma dai sunanku a wurin Allah al-muslimuna, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Tun a addinan da sunanku musulmi, a wannan addinin ma sunanku musulmi. Saboda haka annabi da ya dawo ya tare Madina, America zamanin shi ita ce ƙasar Makka da ainihin kafiran ƙasar Makka. Sai suka ce ba zai yiwu ba. Yahudawa suka ce ba zai yiwu ba. To ya za a yi? Mun kawo tarihin ana a cikin karatun fiqh sira. Suka ce sai a haɗa kai gaba ɗaya a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shikenan suka zo suka yi wa annabi ghazwatul Ahzab. To tunda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga cewa mutanen nan abin nasu da gaske suke, shikenan sai musu baki, ya ce to daga bana wallahi sai dai mu yaƙe su, amma ba dai su yaƙe mu ba, sai dai mu kai musu hari, ba dai su kai mana hari ba. Annabi ya rinka bin su gari gari yana bubbugewa. Na ƙarshen su da ya buge su ne Hawa Zinawa, kangararru ne, shedanu ne. Da annabi ya buge su sai kowane kafiri ya ji tsoro. Shikenan aka je aka karasa tattake mutanen garin Makka. Shikenan annabi ya zama shine yake da ƙarfi. Wannan ya faru ne ƙarshen shekara ta 8 ta hijira. Shikenan kafirai suka yi ta zuwa suna mubaya ga annabi. Wannan shekara aka sanya mata amal wufud, shekarar ziyara, shekarar baƙi. Annabi ya yi ta yin baƙi, sarakuna, fastoci, reverend fathers, Coci guda, coci gari guda, kafirai gari guda, anguwa guda, suka yi ta zuwa wurin manzon Allah ba dare ba rana, safe da yamma, ko da yaushe aka yi ta zuwa ana musulunta. Ita ce isharar da Allah ya
Akwai munafunci a cikin abin nan. Sannan akwai fa'idoji waɗanda waɗannan mutane suke samu, maƙiya daga cikin maƙiyanmu. Akwai fa'idoji da jami'an tsaro sukan samu a ƙarƙashin waɗannan abubuwa. Dole ne a fuskanci wannan haƙiƙar. September 11th da aka ce "America under attack, Pentagon on fire", da muka bincika tun lokacin nan ne muku lacca na ce ƙarya ne, ba su Usama suka kai harin nan ba, har wasu suka rinka doubting ɗin magana ta. A lokacin akwai malaminmu, injiniya ne, ba Amerika ne, ba musulmi ba ne, ne mishi maganar. Na ce mishi ban yadda cewa September 11th attack, twins attack da aka yi a ainihin America, ban yadda cewa su Usama ba ne. Sai ce, "Don me za ka faɗa haka?" Da na kawo mishi hujja sai ya ce ba mamaki. Ya ce, "Saboda barin gaya maka, duk munafunci ya ƙare a kan mu Amerikawa." Ya ce saboda Amerikawa guda uku za su iya haɗuwa su yi mugun abu. Idan suka gane na ɗayansu na kuskus ya fara rauni, sai su kashe shi. Biyun nan suna nan suna rayuwa, idan ɗaya ya fahimci ɗaya zai kauce, shi ma sai kashe shi. Shi sai rayu shi kaɗai, in ya tsufa sai zauna, sai rubuta littafi, sai fito ya faɗi gaskiya abin da ya faru. Wannan malamina ne a nan jami'ar kimiyya da fasaha ta Yola, bature ne ba Amerika, muka zauna muka yi wannan hirar. Ku dubi wani littafi nan, abin mamaki, ba Yahude ne rubuta shi, mai suna John Esposito. Ba Yahude ne rubuta shi, ba Amerika. Gashi cewa yake "Unholy War", yaƙin da ba shi da tsarki, terror in the name of Islam, ta'addanci ne ake yi wa musulmi amma da sunan ana yakar musulunci. Ba Yahude ne, gashi ya tona asirin duk waɗannan yaƙoƙin da ake, har irin wannan buga bama-baman da ake yi. Gashi, ka nemi wannan littafin, yana nan free akan intanet kuma za ka iya samun shi. In kuma kana son siyan shi, tafi ainihin wato Da'awa Kwana, tana nan a nan.
Yaushe duniya za ta tashi, ba wanda ya sai gano. Ba a gano ma da duniyar ta fara bare ma a sani za ta tashi. Duk yanzu jawabin da ake, yaushe duniya ta fara, ba wanda zai ma jawabi. Amma Qur'ani kaɗai zai gaya maka cewa ga saddawa duniya ta fara, amma a gaya maka shekarun da duniya ta yi, ba wanda ya sai gaya maka wannan. Bare a gaya maka ma shi yaushe za a tashi. To sadda ma ta fara shekara nawa ne? Ba wanda zai gaya maka. To yaushe kuma za ta tashi? A'a, wannan ilimi ne da ya shafi Allah. Wa yunazzilul gaisa, kuma Allah shi yake saukar da ruwan sama. Sanin kuma saukar da ilimin ruwan sama Allah kaɗai ya sani. Yanzu ba ruwa ya fara daukewa ba, to ya sanar maka za ka ƙara yi ko ba za ka ƙara yi ba? Allah kaɗai ya san kayan shi. Wata rana kawai ana zaune kawai sai ka ji ruwa ya sauko, ba hadari ba komai. Ko da Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsuduhu fis sama, ko arsala riyaha fayabsuduhu fis sama kaifa yasha. Allah yake turo iska, ba ita ce sababin ba. To saboda Allah ya nuna maka shi Allah ne, da ya ce dalilin turo iska ne yake samar da ruwan sama. Idan iska ta zo sai ta kaɗa giragirai, wa tusiru sahaban fa yabsuduhu fi sama, sai ta watsa shi a sama, fa yaj'aluhu kisafan, sai Allah ya sanya shi ya zama dunkule dunkule. Allah ya ce fataral wadaqa yakhruju min khilali, daga nan sai kaga ruwan sama na saukowa. To ana nan kuma wata rana sai kaga ba hadarin, ba iskan, ba komai, sai ruwa ya sauko. Yanzu me yake nuna maka? Allah yana iya yin haka ko ba wancan din, dan ya nuna maka girman Allah subhanahu wataala. Wa ya'lam ma fil arham, haka abin da ke cikin mahaifan mace ba wanda ya sani sai Allah. Ba ana nufin mace ko namiji ba, duk da akwai wanda suka yi wannan fasara, amma yana iya ɗaukan haka. Amma asalin abin da ake so ka gane shine abin da ke cikin mahaifa, dan da aka Allah ya halitta, ba wanda ya san me ke tafa da shi, ba wanda ya san arzikin da ya rago sai Allah. Ba wanda ya san kwana nawa zai a duniya, wata nawa ne, shekara nawa ne, ba wanda ya sani. Ba wanda ya san wani irin aiki zai yi. Wannan wani ilimi ne da Allah ya taske wa kansa sanin waye a cikin mahaifiyar. An fahimta? Sai ya ce wa mata da nafsin ma za ta kasibu gada. Haka nan rai bata san me zai faru da ita gobe ko me za ta yi gobe. Kowa fa gauniya yake yana lalabe, amma abin da ka shirya daban, abin da Allah yake shirya maka daban. Haka kana iya ganin mutum ya tashi ya ce shi aikin dan sanda zai yi, shikenan sai.
Sai ya zama malami a malamin imamin juma'a. Allah ya tsara mashi abin da zai yi. Da haka abin da ka tsara daban, abin da ya tsara maka daban. Wani zai tashi yana marmari ya zama lecturer, kawai sai ya same shi a soja. Ya to kaga da kaza ne. Ga Malam Muhammad CP, kaga dan sanda ne, ga yana ya kawo mana ziyara. DSP ga nan, kaga malamin addini ne, amma kuma kaga dan sanda ya zama. Kuma malami ne fa da kake ganin shi. Eh, ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya san Larabci. To ka daina ganin shi a dan sanda. Ya shi ne ya kama na ziyara kwanaki, ya kama na ziyara na masallacin mu can. To yau ma gashi Allah ya kawo shi nan. So gashi ne ya ce to shi malami lokacin da yake harkan ilimin karatun addini, ya ce harkokin karatu suka sani kawai, bai taɓa tsammanin zai zama ɗan sanda. To gashi nan ɗan sanda ne. Allah ya rubuta ya ce nan zai tafi. DSP ya muna maka barka da zuwa. Kuna nan kuna fama da 'yan duniya, Allah ya taimake ku a kansu. To saboda haka wannan ilimi ne nawa? Ilimi ne na Allah. Abinda ka shirya daban, abin da Allah zai baka wa. Haka Allah ya ga dama dan ya jarabce ka. Wa mata da nafsun ma bi ayi ardin ta mutu, ba wanda ya san a ina zai mutu. Ka gama tsare-tsaren, ka gama dabarbarun duka, Allah ya ga dama ya riga ya tsara ina zaka mutu, a ina ƙasa ka take ya sani. Amma kai baka lissafa ba wallahi. Kana nan kana lissafin ka, amma Allah ya riga ya gama lissafa a ina zaka mutu. Wannan abu ne wanda ya shafi Allah, ba wanda yake sai gano wannan. Da haka duk wani wajen boka da zaka tafi ya je buga maka ƙasa, kafin ya bugo maka, ya bugo maka abubuwa biyar nan. Kafin ya bugo maka duk wani buƙatar da ka je nema a wajen shi, ka ce to a fara da wa'annan. Idan ka cinka daidai, to insha Allah sauran ma masu sauƙi ne. Kama ta yaya zaka je wajen mutumin da shi ma kanshi lalibe yake, ka ce kuma ya binciko maka? To ya binciko wa kanshi mana, shi ma ya fara binciko mana nashi. Farko boka ga ya mana yaushe zaka mutu. Yadda kana bincikowa kana gano asararu. Ka fara binciko mana yaushe za a tashi kiyama. Ka fara binciko mana me ke cikin mahaifa, me ya tattara. Ba wanda ya sai gano wannan, duk aikin banza ne, shirme ce kawai. Duk wannan da barbaru ce da mutane suke zuwa su ji su halaka kansu akan shi. Ka rabu da Allah saboda wani mutum. Fa ilmu sa'a mas'ulun bi a'lami min as-sa'i. Shi wannan ilimin kiyaman ai mas'ulun ne, mal mas'ulu bi a'lam min as-sa'il, wanda yake tambaya ai mai tambayarsa, dukkan su ba su sani ba. Hadhani rasulani kariman, dukkan wa'annan yan saban Allah ne kuma suna da daraja a wajen Allah. Ahaduhuma rasulun malaki, ɗayan su dan sako ne amma mala'ika, shine Jibrilu. Wal akhar, ɗayan kuma rasulun bashari, dan sako ne amma dan adam. Shi wancan dan sako ne amma wa mala'ika, wannan kuma dan sako ne amma dan adam. Ko kuma akmalur rusul, duk duniya da lahira ba wanda ya kai su daraja. An fahimta? In ka kawo Jibrilu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halittun Allah kaf, ba wanda ya kai su daraja. Wa kullum minhuma yanfi an yakuna lahu ilmun bisa'a. Dukkanin su an waye gari suna korewa kansa sanin yaushe za a tashi kiyama. Yasa Allah ya ce la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum, sai ce illa bagta. Allah ya ce ba wanda ya sai leka ya gano. Allah ya ce kai in ma ba ku sani ba, wallahi sanin yaushe za a tashi kiyama ta wa sama da ƙasa nisa, ta musu nauyi sanin ta bare ma dan adam. Allah ya ce ku sani kuma ba za ta zo muku ba sai kun rafkana, kowa sai ya shagala. An fahimta? Sai yake cewa me? Li'anna al-ilma sa'a in inda in wato li'anna ilma sa'a, li'anna ilma sa'a, domin shi wannan ilimin na alkiyama inda man biyadihi iqamatuha, wanda yake da ikon tayar da ita yana hannunsa ne. Wa huwa Allah subhanahu, shine Allah subhanahu wata'ala. Haka bai zama dole kowa ya sani ba, kowa kawai abin da yake so yayi aiki. Shi yasa da wani ya tambayi manzo Allah ya ce yaushe za a tashi kiyama, sai annabi ya ce me ka tanadan mata? Ita ce alhamu, ba tashin ba, wani tanaji kai mata? Sai ce na tanadan mata san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na tanadar mata wa san Allah da san manzon Allah. Yayi tanaji mai girma ko bai yi ba? Yayi tanaji mai girma. Ko kunna mana cajin nan tunda yana shirin daukewa, ko ba zai kunna ba? A kunna mana tunda akwai tafi da gidanka. Kaga cajin nan na taimaka haka, ashe ma jiya mana.
Wannan rashin wuta ne ko? Ko ina ne ake samun matsalar nan ko? Dan ka ce mama jiya haka aka samu damuwa daidai ma karasa da cajin nan. Abu na 16 shine biyanu li ba'd al alamati sa'ati sughra. A cikin hadisan sai aka bayyana wasu alamomi na tashin alkiyama ƙanana. Na farko, an talidal amatu rabbataha, shine zaka ga uwa ta haifi uban, wato uwa ta haifi uwar gijiyarta ko ubangijiyanta, ai sayyidatuha, shugabanta, wa malak, wato ainihin wa malikatuha, da wanda ta mallake ta. Wakilal al-murad shine an yakthuru al-uquq fil auladi. Abinda ake nufi shine nan gaba yara za su dinga saba wa iyayensu. Fa yu'amilu al-walad ummuhu mu'amalata sayyida sayyid amatahu. Wato sai ka samu wato ainihin yara suna mu'amalan iyayensu kamar mu'amalan shugaba akan baiwarsa. An fahimta? Min al-ihana, ta fuskan cutarwa, wasabbi, da zagi, wa shatmi, da cin mutunci, wa gairihi, da sauransu. Shine zaka samu ɗa kawai ya bijire wa iyayensa. An wayi gari kawai iyaye suna tsoron 'ya'yansu, suna jin tsoron su saba masu. Yanzu an wayi gari haka abin ke faruwa. Musamman aka wayi gari yar ta taso tana dan samu, kuma iyayen ba ƙarfi, ita ke ɗaukan ɗawainiyar gidan, shikenan kuma sai su yi ta mata biyayya. Ba su yi sassata ba, sai dai ita ta sa su. Ko kuma ɗayan ya taso ya zamanto yana da ɗan fawa a gidan, shikenan sai abin da iyayen suka sa. Duka wannan ita ce matsalar da ake samu. To idan kiyama ya zo shine wannan abin zai yawaita, shine an talidal amatu rabbata. Wa muna cikin wannan yanayi, to me ya rage a ciki? Ba abin da aka tauye. Tuntuna ma aka wuce shi ma. Saboda yanzu iyaye kuka suke da 'ya'yansu. Sai ka haifi yaro a ce baka haifi halin shi ba. Da yadda kake fama.